أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis, 26 ga watan 10, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1446, wanda in ya tabbata yau muna 24 ga watan 4 miladiya ta aiwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wani littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami Dr. Abdul Azim Albadawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malam ke mana bayani game da guraren da aka hana musulmi ya yi sallah, wanda mun tsaya ƙarshen babi na shida, insha Allah za mu tashi na bakwai. Malam ya ce fal ardu kulluha masjidun illa man istisna fi hadhihi al ahadis. Ƙasa baki ɗayansu wajen sallah ne, sai dai wanda aka tokace a cikin wa'innan hadisai. Bi ma'ana musulmi ya halasta ya sallah ko ina, sai dai wajajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani. Akwai guraren da aka hana musulmi ya sallah a wa'innan gurare din, wanda a satin da ya gabata Mala ya fara mana bayani game da guraren da ba a son musulmi ya yi sallah. To haka har yanzu akwai sauran guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah a wa'innan gurare din. Malam ya ce an Jundub bin Abdullahi al-Bajali, an samu hadisi daga gurin Jundub bin Abdullahi al-Bajali, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabla an yamuta bi khamsin. Na ji manzon Allah tsaya mici Allah ya tabbata gare shi yana faɗi a lokacin da sauran kwana 5 manzon Allah ya rasu. Wa huwa yaqul, manzon Allah yana cewa ala wa inna man kana qablakum kanu yattakizuna qubur anbiya'ihim wa salihim masajid, ala fala tattakizu qubur masajidan inni anhaakum an dhalik. Jundub bin Abdullahi al-Bajali ya ce na ji manzon Allah tsaya mici Allah tabbata a gare shi saura kwana 5 ya rasu, manzon Allah yana cewa ala, ku saurara, wa inna man kana qablakum, lalle al'ummomin da suka zo kafin ku, kanu yattakizuna qubur anbiya'ihim wa salihim masajida, sun riƙi kaburburan annabawansu da kaburburan mutanen kirki a cikinsu wajen yin sallah. Bi ma'ana idan annabi ya mutu a zamanin annabawan baya kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sukan riƙi kabarin shi wannan annabin wajen bautan Allah subhanahu wata'ala, ko kabarin wani mutumin kirki, to sai su riƙe shi wajen bauta. Sai manzon Allah tsaya mishi Allah tabbata gare shi ce ala, ku saurara, fala tattakizun qubur masajidan, kar ku riƙi makabarta wajen ibada. Bi ma'ana manzon Allah yana hana al'ummansa kar ya kasance wajen sallah ya kasance makabarta ne. Manzon Allah ya ce inni anhaakum an dhalik, lalle ni na hana ku aikata haka. Bi ma'ana yanzu da mu iya fahimtar cewa kenan Yin sallah a makabarta haramun ne. Riƙe makabarta ya kasance masallaci wajen sallah haramun ne. Da haka kuma muke jan hankalin 'yan uwa da dama da a samu a garuruwa na Hausa, musamman arewacin Najeriya, in an yi bari, in mata ta yi bari, bi ma'ana ta aihu bare, sai a binne a gida. Kuskure ne. Ba a mai da gida ya zama makabarta domin ana sallah a gurin. Idan aka bi biso kuma a gurin, to gurin ba ya zama makaba, ya zama wajen biso. Kun ga hannun manzon Allah tsaye mici Allah tabbata gare shi ya shiga ciki akan haka. Da haka ko da bari ne aka yi, abin da ake buƙata a kai makabarta. In an bisne a gida, an saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda gida ba wajen biso ba ne, domin ana sallah a cikin. Manzon Allah kuma ya hana a yi sallah a wajen da ake biso. Da haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye wannan. Ko da bari aka yi, bi ma'ana an aibi yaro ba rai, ko an gama cika masa halittarsa ko ba a gama ba, to abin da ake buƙata shine a ɗauki wannan gawa a kai shi makabarta, domin gida ba wajen biso ba ne. Sannan kuma idan aka haifi mutum ba rai, ko da an gama cika masa halittarsa baki ɗaya, to ba a yi masa sallah. Ba dole ba ne a yi masa sallah, ba dole ba ne a yi masa wanka, don yawancin mata idan aka yi bari sai ce sai an masa wanka. A'a, an haife shi ba rai, ana yin sallah ne ma wanda ya zo da rai. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo hadisi da gurin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah shi ƙara masa yadda, ƙala ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsaya mishi Allah ya tabbata a gare shi ya ce ala ardu kulluha masjidun illa al-maqbara wal hamama wal hamam. Manzo Allah ce al ardu kulluha masjidun, duka ƙasa wajen sallah ne, wajen da za ibada ne. Manzo Allah ce illa al-maqbara, sai dai makabarta, wal hammam, da kuma ɗakin wanka da bayan gida. Ba a sallah a bayan gida, a cikin bayan gida wajen da ake wanka ba a sallah. Kun ga an samu gurare guda nawa? Guda biyu, makabarta da wajen da ake wanka, ba a sallah wannan guraren. Wannan hadisai sun tabbata akan haka. Amma ko ina bayan wa'innan guraren da manzon Allah ya keɓance su, in sallah ya kama ka ya halasta kai sallah ko ina. Mala ce wa an Bara bin Azib radiyallahu ta'ala anhu su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an salati fi mabarikil ibl. An tambaye manzon Allah game da mutum yayi sallah a garken raƙuma, wajen da ake ɗaura raƙuma. Faƙala, sai manzo Allah ce la tusallu fi mabarikil ibl, kar ku yi sallah wajen da ake ɗaura raƙuma, kamar shinge na raƙuma, ba a buƙatan a yi sallah a gurin. Manzo Allah ce fa inna mina shayatin, domin wa'innan guraren akwai shaidanu. Manzo Allah ya yi sallah, ya hana a yi sallah a guraren da ake ɗaure raƙuma. Kuma gurare na yau kenan na uku. Wasu ila an sallati fi marabitil ganam. Sannan an tambaye manzon Allah kuma ya halasta a yi sallah a wajen da ake ɗaura tumaki ko shanu? Faƙala, sai manzon Allah ce sallu fiha, ku yi sallah a gurin, fa innaha barakatun, domin gurin akwai albarka. Kaga wancan na raƙuma manzon Allah ya ce domin gurin akwai shaidanu, an hana ashe mutum ya yi sallah a gurin da ake ɗaura mai raƙuma. Amma idan kana da raƙuminka ba gurin da ake ɗaure shi ba ne, sai ka zo da ka yi sallah ka rasa sutura, sai ka gurfanar da raƙumin ya zama maka sutura, ba haramun ba ne wannan. Amma gurin da ake ɗaure shi yau da kullum, wajen da ake ɗaure shi, to haramun ne. Don manzo Allah kan gurfanar da abin hawansa, kuma abin hawansa mafiya yawa raƙuma ne kasuwa.
Sai manzon Allah ya zama da ita sutura ya sallah. In wannan ne ba haramun ba ne, amma wajen da ake ɗaura raƙuma haramun ne musulmi ya sallah a gurin. Amma wajejen da ake ɗaure tumaki ya halasta mutum ya sallah gurin, don manzo Allah ce gurin albarka ne. Allah ya sa mu dace. Wa'annan su ne wasu daga cikin guraren da haramun ne a yi sallah a gurin. Wasu hadisan sun zo da kaman tsakiyar kan hanya, kamar yadda muka yi bayani a shekaran jiya. Sahu bai kai gurin ba, haka kawai a tsakiyar kan hanya ka yi sallah, shi ma an yi hani. Akwai hadisai da suka zo akan haka. Amma idan sahu ya kai kan hanya din, to wannan ba akan hanya ka yi sallah ba, ka yi sallah a masallaci ne, kamar yadda da a samu da yawan masallacin juma'a da aga sahu zai cika cikin masallacin har ya je rihaban masallacin, har ya je kan hanya. To wannan ba ka yi sallah ba ne a kan hanya, a'a, ka yi sallah ne a cikin masallaci, saboda sahun ya je har wa'innan gurare din. Wannan shine kaɗan daga cikin guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a yi sallah a wa'innan gurare din. Na farko akwai makabarta, akwai ɗakin wanka, akwai wajen da ake ɗaura raƙuma, akwai kan hanya, da wasu guraren da muka yi bayani. Wa'innan gurare ɗin haramun ne musulmi ya yi sallah a wa'innan gurare, domin manzon Allah ya yi hani. Kuma a ƙa'idar malaman usulul fiqi, sigatun nahyu at-tahrim, in manzon Allah ya yi hani to ana ɗaukan wannan abin haramun ne, sai dai idan an samu ƙarinan da zai fitar da wannan abin daga cikin haramci. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab. Anan da sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Na'am, da yake cewa
Malam, gurin da yake makabarta ne, ya shekara 20 ba a binne mutum.
na'am. Na'am.
Sai aka zo aka share aka gyara aka yi masallaci a gurin.
Na'am. Wai yana tambaya ne gurin da makabarta ne amma ya kai shekara 20 ba a biso a gurin. Shin ya halasta gurin a gina masallaci ya zama wajen sallah? Bai halasta ba. Abinda malamai suka ce shine, kamar yadda kai bayani daga cikin ɗaya daga cikin maganganun malamai, in ba na manta ba, kamar sharhin Askari Fatihu Jawad, sun kawo wani lokacin da za a kai makabata idan aka bari biso, ina gana daga cikin shekarun da ka faɗi ɗin, a ci gaba da amfani da makabatan a matsayin ba makabata ba. Amma suka ce da ƙa'idan shi ne idan ana tsammanin ƙasusuwan ya budiddige gaba ɗaya, babu wani nama a cikin ƙasusuwan wa'innan gawon da suke cikin makabata ɗin. Sannan kuma suka ce ƙa'ida na biyu shi ne a ɗebe wannan ƙasusuwan gaba ɗaya. In an ɗebe wannan ƙasusuwan gaba ɗaya, sai a kai shi asalin makabatan da aka koma ana biso, sannan a ci gaba da amfani da wannan makabata ɗin wajen gina masallaci ko gina gida ko wasu dai guraren amfani. Amma a ce a gina masallaci a gurin da makabata ne, ko da an bar biso, in dai ba a cire wa'innan ƙasusuwan ba, bai halasta ba. Akwai ɗaya daga cikin jihohinmu na arewacin Najeriya, ni na sani, da ake buƙatar da a buɗe masallaci, faɗin masallacin, a ƙara faɗin masallacin, sai aka ba da kwangila, domin an kai shekara 100 ma ba a biso a wannan makabatan. Sai aka ɗibe wayannan ƙasusuwan gaba ɗaya, ya ga kusan fikaf 10, aka je aka bisne a cikin asalin makabata. Amma abin mamaki, da aka buɗe wani kabarin, wallahi sai aka ga wani mutum, likabarin kamar yau aka sa masa a makabarta, kamar yau aka sa shi a kabari, ba abin da ya same shi. Kuma a tarihi ingantacce an kai shekara 100 ba a yi bisu a makabarta ba ko fiye da haka. Kaga ashe ko da ana tsammanin cewa za a iya samun cewa da a iya ganin cewa ba a yi wannan biso, misali ƙasusuwan ya lalace, to ba mamaki da iya samu akwai wani wanda ƙasusuwan shi ba su lalace ba. Don haka abin da ya fi dacewa shine a zance mafi inganci daga cikin zantuntukan malamai, Shi ne a ɗebe ƙasusuwan gaba ɗaya a kai asalin makabarta da ake biso, ko kuma gaba ɗaya kar a yi wani amfani da wannan guri ɗin ba za a ɗebe ba, amma a gina masallaci, wannan kuskure ne. Amma akwai saɓani tsakanin malamai a kan shin in aka gina makabarta, ai aka gina masallaci a makabartar da an jima ba a bizo, shin wanda ya sallah a gurin sallansa ya yi? Na ga ba mamaki tambayar da zaka so kenan ka yi. To akwai saɓanin malamai, wasu na cewa in makaruhi ne in mutum ya sallah a gurin ya yi, amma a zance mafi inganci na jamhur ɗin malamai shine ba a sallah gurin, in mutum ya sallah sallansa bai yi ba. Amma akwai wanda suke da saɓanin cewa sallansa ya yi, wallahu ta'ala a'lam biso. Amma da tunda manzon Allah ya yi hani, to hanin manzon Allah ba, in manzon Allah ya hana abu to abu haramun ne. Ina fatan mun fahimta. Don haka bai halasta a gina masallaci a makabartan da an bar biso in ba an ɗebe ƙasusuwan ba. Sannan kuma makabarta ko ba na musulmi ba ne, mu sani haramun ne a mai da makabartan hanya. Kamar yadda ina ga a kewayenmu na ai akwai makabarta wanda ba na musulmi ba, an jima ba a biso a gurin amma an mai da shi hanya. To a matsayinka na musulmi, in ka sa akwai hanyar da zaka bi ba wannan makabartan ba, to bai halasta ka bi makabarta ya zama maka hanya ba. Ina fatan mun fahimta, ko da makabartan ko ba na musulmi ba ne. Allah ya samu dace. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradna bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradna bi kaidin fakidhu ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahhar ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.